Da baiwan da ba sai ka shafa wani abu ba za ka fito a ga kamalanka. Na gaba ya riga ya yi gaba, na faɗa. Ni Maryamsu na faɗa. Namiji ya himmace kyawu a fuska da ƙwarjini da komi, dan akwai fuskan namijin da mace baki iya kallo ki gaya mai magana komai rashin kunyanki.
Ni wallahi ko na rasa ma me zan ci. Dan Allah mata ku ji wani magana. Wata ce na san za ku taɓa jin magana. Wai maza wai sun fi mata kyau. Har ma wani ma har da wani turo mini baby, na ce na'am. Kalla ke gani. Na ce me? Wai maza wai sun fi mata kyau. Na ce kai ka yadda? Na ce wallahi magana kake, mata sun fi maza kyau nesa ba kusa ba. Allah ya mana kyau da siga da karama da mutuncin da ba za ku taɓa kamo mu ba. Mun fi ku kyau saboda kyan da muke da shi, inda ku kuke da shi ko wallahi tsaye da za ku yi sai tafi haka yawa. Mun fi ku kyau nesa ba kusa ba. Mata ku sha hurumin ku. Ku da kanku kun sani ko akwai jimbatu ko akwai hoda ko babu, wallahi mun fi maza kyau saboda ko aihuwa kan aka haifi 'yan biyu aka ce ɗaya mace ne ɗaya namiji ne, a hoto kawai sai kin gane cewa wannan mace ne saboda kyau da karama da siga da Allah yake ɗiga mana mu mata.